Zazzafan martani daga bakin waɗansu da suke 'yan ƙasar Nijar a dangane da mazauna Libyan su da ake kamawa a ƙasar ta Libya ana ladabtar da su. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku mana comment, ku mana liking AMD TV Hausa. Zazzafan martani ya bayyana daga bakin mazauna ƙasar Nijar waɗanda suke ganin cewa suna da 'yan uwa a ƙasar Libya a dangane da kame-kamen da ƙasar Libyan take yi, kamar yadda ta furta a kwanan baya na cewa za ta tsabtace ƙasarta ta Libyan daga dukkanin waɗansu mazauna ƙasar Libyan waɗanda ba asalin 'yan ƙasar ba, ma'ana dai 'yan cirani, waɗanda suka kasance 'yan ƙasar Nijar ne ko 'yan ƙasar Chad ne ko kuma 'yan ƙasar Burkina ko 'yan ƙasar Najeriya ko kuma 'yan ƙasar Mali. To lallai fa babu shakka ba za ta ɗaga ƙafa ga ko ɗaya ba daga waɗanda suka kasance 'yan Afirka na yammaci waɗanda suke ma'abota a shiga ƙasar ta Libya ba tare da wata bin ƙa'ida wacce ta dace ba. Wanda yanzu haka dai sun fara gudanar da kaman nasu haɗe da yin tsatsaurar mataki ga duk wanda suka kama a dangane da shiga ƙasar tasu ba tare da bin ƙa'ida ba. Wanda akan hakan ne mazauna ƙasar Nijar waɗanda suke asalin haifaffun Nijar ɗin suke bayyana wa gwamnatin ƙasar Libya da cewa abin da take ba daidai ba ne. Yana da kyau ta tsaya ta yi duba na haƙiƙa na tsanaki, waɗanda duk suka je wajen nan sun je ne don neman abincinsu. To amma fa idan har sun ce za su yi irin wannan a kame, to fa lallai ba za haifar da ɗa mai ido ba, saboda waɗanda suke kamawa sukan cilla su ƙasar Najeriya, sukan cilla su ƙasar Burkina, sukan cilla su Mali, Chadi. Kuma kaga su ba 'yan ƙasar ba ne, idan sun masa haka ba su yi masa adalci ba, da dai cewa waɗanda suka shigan su ma ba su yi wa kansu adalci ba wajen bin hanyar da suka bi suka shigan, wajen ganin cewa sun je ne a matsayin waɗanda suke neman ɗari da kwabo wacce za su ɓatar. Lallai babu shakka dai mazauna ƙasar Nijar ɗin su dai sun yi takaici a dangane da wulaƙanta al'ummar ƙasar Nijar ɗin da ake a ƙasar Libya. Su dai ba fa 'yan ƙasar iya Nijar ɗin ake wulaƙantawa ba mazauna Libyan, har ma da ƙasar Nijar, Chadi, Burkina da kuma Mali da sauran ƙasashe waɗanda suka kasance na yammacin Afirka wanda ake kira CEDEAO. Hakikanin gaskiya al'amarin ya yi matuƙar ɗaurewa mutane kai ta yanayin yadda aka rasa inda za a shawo kan bakin zaren a dangane da kaman da ƙasar ta Libi take yi a kan dakarun sojojinta da ta bayyana wa duk wani baƙar fata da suka gani to fa su fatattake shi kuma su kama shi kuma a hukunta shi idan ya yi niyyar guduwa. Lallai babu shakka 'yan ƙasar Nijar ba su ji daɗin wannan lamari ba. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan. Nan muke so da ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.